السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. A yau muna 8 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 5, miladiya 2020. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Furqan, a inda insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi kan aya ta 43. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه، أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Na'am. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayanin irin yadda kafirai suke ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yadda suke masa izgili, da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayanin cewa da sannu za su gane waye yake kan hanya ɓatacciya ranar da za su ga azaba. Sai Allah ce: "A ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa?" Me zaka ce, ba ni labari dangane da wanda ya riki san zuciyarsa ya zama masa shine abin bautarsa. Afa anta takunu alaihi wakila? Shin yanzu kai zaka zama mai kula, mai kiyayewa akan shi? Am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun? Ko kana zaton mafi yawansu suna ji ko suna hankalta? Inhum illa kal an'am, su ba kowa ba ne face kamar dabbobi, balhum adallu sabila, kai waɗannan ma sun fi dabbobi bacewa. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ayoyi yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗannan mutane ga abin da suke bautawa, ba abin da suke bautawa illa son zuciya. To kuma duk wanda ya zam yana bautawa son zuciyarsa, to kada kai tunanin wata shiriya a tare da shi ko wata shiriya a tattare da shi. Allah ya ce: "A ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa?" Ka bani labari, me ka gani, me zaka ce dangane da wanda ya riki hawahu, san zuciyarsa, ilahahu, a matsayin abin bautawarsa? Ai wannan duk yadda abu yake da kyau, duk yadda kai mai bayanin kyan abu kuma ya gane abin mai kyau ne, to ba zai bi ba, domin abin da zuciyarsa san ran shi ya nuna masa mai kyau, wannan abu zai bi. Abin da kuma a san zuciyarsa, a tunanin shi zan bara kyau, to wannan abu zai bi. Don haka wannan babu wata shiriya da zai karɓa ya zama yana tare da ita. Shi sa Allah ce: "Afa anta takunu alaihi wakila?" Kai zaka iya zama mai majibinci akan shi ko mai shiryar da shi ko wanda zai dora shi kan tafarki madaidaici, alhali shi son zuciyarsa yake bautawa? A nan malamai, kamar yadda muka fassara, shine tafsirin da malamai suka fi wa wannan ayar, cewa a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa, wanda ya riki san zuciyarsa ya zama shine abin bautarsa. Wasu kuma sun fassara wannan aya da cewa a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa, me zaka ce dangane da wanda ya ɗauki Allahnsa son zuciya? Ma'ana Allahnsa ya mai da shi son zuciyarsa kurin. Suka ba da misali da irin abin da mutanen jahiliya suke yi, ta yadda idan mutum yana bauta wa dutse, in ya ga wani dutsen da ya fi shi kyau, sai ya yarda wannan ya ɗauko wancan ya bautawa. Don haka ya zama Allahn shi son zuciya ne kurin, ba wani abu ne daban. Amma dai fassara ta farko ita ce wadda malamai suka fi ma'ana rinjayarwa. Allamatu Shanqiti rahimahullahu ta'ala ƙarƙashin wannan aya yake cewa: wa idahu aqwalil ulama'i al-mazkurati fi hadhihi al-aya, Bayanin maganganun malamai da aka ambata dangane da wannan aya, annal wajiba allazi yalzamu al'amalu bihi huwa an yakuna jami'u af'alil mukallaf mutabiqatun ko mutabiqatan lima amarahu bihi ma'buduhu jalla wa ala. Ma'ana abin da wannan aya suke gwadawa, wannan aya take gwadawa shine abin da yake wajibi dole shine ya zama aikin mutum ya zama sun dace da abin da Allah ya umarta. Shine abin da ayat take gwadawa, ya zama ayyukan da mutum yake yi sun dace da abin da Allah ya umarce shi. Fa idza kanat jami'u af'alihi tabi'atan lima yahwahu, idan ya zama dukkan ayyukan mutum suna bin abin da son zuciyarsa yake so ne, yana yin abin da son zuciyarsa yake gwada masa ko yake so, faqad sarafa jami'a ma yastahiquhu alayhi khaliquhu min al-ibadati wat-ta'ati ila hawa. To wannan ya juyar da abin da Ubangiji ya cancanta a yi masa, ya juyar da wannan abu na ibada zuwa ga son zuciyarsa. Da haka abin da ayat take gwada mana, kai musulmi, kai mumini, abin da ake so ya zama duk ayyukanka su dace da abin da Allah yake so kuma yi umarni da shi. Idan ya zama dukkan ayyukanka suna dacewa da abin da ranka ne yake so, to ka juyar da abin da ya cancanta kai wa Allah na bauta zuwa ga son zuciyarka. Idan fa kaunuhu ittakhadha ilahahu hawa fi ghayatil wudu. Anan za ka gane kenan ya riki son zuciyarsa, riƙon son zuciya ya zama masa abin bauta abu ne da yake a fili, ma'ana bayan wani abu sai abin da ran shi yake so. To wannan shi wanda ya maida son zuciyarsa abin bautawarsa. Wannan kuma Allah madaukakin sarki yayi irin wannan bayani a wasu wurare a cikin Alkur'ani, kamar faɗin Allah: a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, baka ga wanzu wanda ya riki Allahnsa ba ko a son zuciyarsa ya zama shine abin bautawarsa. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi ala ilmin akan ilimi, wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah ya rufe jinsa ya rufe zuciyarsa, wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah, waye zai shirye da wannan bayan Allah? To haka waɗannan mutane tunda son zuciya suke bautawa, babu yadda za ka iya shiryar da su ya Rasulullah. Shi yasa Allah ce afa anta takunu alaihi wakila, kai zaka zama wakili majibinci mai shiryawa ga wanda yake irin wannan yanayi din. Ma'ana ana kore cewa wannan abin ba zai taɓa yiwa ba. Duk wanda Allah ya batar da shi har ya zama son zuciyarsa yake bautawa, to la takunu alaihi wakilan, ba za ka zama mai kiyayewa ba, mai shiryawa a tare da shi, domin shiryawa ta Allah madaukakin sarki ce. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ya Rasulullah baka shiryar da wanda ka so, ma'ana ya karɓa addini, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Shiryar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi ita ce shiryawa ta bayani, shiryawa ta wa'azi, ta karantarwa. Wannan manzon Allah yana yi wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kai kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. Amma shiryawa ta karɓa abin da aka zo da shi, wannan a hannun Allah take. Shi sa Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. A wani gurin Allah ce in tahris ala hudahum, in kai kwadayin shiryar su ya Rasulullah, fa inna Allah la yahdi man yudil, to Allah baya shiryar da wanda ya bace. A wani gurin Allah ce afa man haqqa alaihi kalimatul azab, yanzu wanda kalma azaba ta tabbata akan shi, Allah ya riga ya rubuta batacce ne, afa anta tunqizu man fin nar, shin ya Rasulullah zaka iya tseratar da wanda yake cikin wuta? Ba za ka iya tseratar da shi ba. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin, zaka iya tilasta mutane har sai sun zama mu'minai? Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah, babu ran da za ta yi imani face sai da izinin Allah. Fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha, Allah yana batar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama. Fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka tafiyar da kanka wajen bakin ciki da damuwa a kansu. To duk wannan yana gwada mana cewa shari'a tana hannun Allah madaukakin sarki. Da haka babban abin da ya kange waɗannan mutane ga barin shari'a akwai mai da son zuciya zama abin bauta. Sai abin da suke so shi za su bautawa, sai abin da suka ga dama shine daidai, abin da ba su ga dama ba daidai ba ne, duk irin bayanin da aka yi. Sai Allah ce am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun, ko kana zaton cewa mafi yawan su yasma'una suna ji, aw yaqiluna ko suna hankalta. Ma'ana ayat tana nuna cewa ai kan ma ka wahala kanka, waɗannan da yawa daga cikin su ba sa ji. Anan wani ji ake nufi? Ji na karɓa da yin aiki. Amma suna ji, suna yin sama'ul idrak, suna yin ji na gane abubuwa, suna iya ji su gane, amma su karɓa su yi aiki, Allah ya ce mafi yawan su ba sa wannan ji din. Haka nan ba su da hankali, hankalin da zai nuna musu abin da ya cancanta su. Suna da hankali na gane abubuwa, amma ba su da hankalin cewa kaza ya kamata mu yi, kaza bai kamata mu yi ba. Da haka a nan Allah madaukakin sarki ce waɗannan mutanen masu irin wannan kal an'am, kamar dabbobi suke.
Anan mun duba za mu ga an sifata su da dabbobi, sai mu ga siyakin aya ma yana nuna dabbobin ma sun fi su. Saboda me? Saboda a ka'idar Larabci idan aka kamanta wani abu da wani, to wanda aka kamanta din da shi to zai fi wanda aka kamanta da shi ƙarfi. Misali, idan na ce wane kamar zaki yake wajen ƙarfi, wane kamar zaki yake wajen ƙarfi, to a ƙa'ida ta zance zakin ya fi wane ƙarfi. Shi sa aka kamanta wa wane ɗin da zaki, domin sai da zakin ya zama ya fi ƙarfi sannan aka ce to wane kamar shi yake wajen ƙarfi. Ma'ana an ka ɗauko almushabbahu wanda aka kamanta wal mushabbahu bihi da wanda aka kamanta shi da abin, to a ka'ida zaka tara wanda aka kamanta shi da abin yafi wanda aka kamanta. Idan yanzu na ce wane kamar wata yake wajen haske, to ka'ida abin da zancen yake gwadawa watan yafi haske akan wane din. Da haka aka kamanta wane da shi saboda a nuna hasken wane din ya kai makura. To a nan sai Allah ya ce ula'ika, masu waɗannan sifofi, masu waɗancan sifofi, ko kuma Allah ya ce inhum, su waɗannan ba kowa ba ne su illa kal an'am, face kamar dabbobi. Ka kenan sai nuna dabbobin ma sun fi su. Shine abin da ayat take gwadawa kuma shine zahiri. Malamai suka ce me yasa to aka ce aka nuna dabbobi sun fi su? Ce domin dabbobi al'an'am su ne dabbobin ni'ima, kamar rago da tinkiya da raƙumi da shanu da awaki da tumaki. Waɗannan dabbobi suna biyayya ga masu su, wanda yake ba su abinci yake kula da su, suna mai biyayya. Sun san wanda yake kyautata musu, sun san wanda yake munana musu, suna neman abin da zai amfane su. In ka kwance tinkiya ko akuya, in ta shiga gari dai inda ta tafi za ta nemi dai abin da zai amfane ta ne. In ta zo ta sa bakinta cikin abin da bai da amfani, bari za ta juya. Haka nan in ta je gurin da za a kore ta, aka daga ana kore ta, barin gurin za ta tafi. Haka nan mai kiwon shanu yana kada su ne inda yake so. Idan yayi tsawa su tsawato, idan ya kora su nan su tafi, idan ya dawo da su mashaya su dawo. To amma waɗannan kafirai su ba sa biyayya ga ubangijinsu, ba su ma san kyautatawar da Allah yake musu ba. Dan haka sai ya zamana suna biyayya ga shedan wanda shine makiyinsu. Sai ya zamana kuma ba sa yin abin da ya dace. Ana nuna musu ga inda za su halaka ba sa kauciya. Shi yasa sai aka nuna dabbobin ma sun fi su. Ulaika kal an'ami bal hum adall, kamar yadda Allah ya faɗa wani guri ya ce wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Allah ya ce mun halicci wutar jahannama, mun halicce ta dan da yawa daga cikin mutane da aljanu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimta da zukatan. Walahum a'yunun, suna da idanu, la yubsiruna biha, ba sa ganin gaskiya da idanun. Walahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba sa ji da kunnuwa din, ba sa jin gaskiya su aiki da gaskiya din. Sai Allah ce ulaika kal an'ami bal hum adall, waɗannan kamar dabbobi suke, kai sun ma fi dabbobi bacewa. Ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne gafalallu. A wani gurin Allah madaukakin sarki ce wa masalul ladzina kafaru, kwatankwacin waɗanda suka kafirta, kamasalin lazi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nida, kamar wanda yake ji yake ma'ana kuka da abin da baya ji sai dai ƙara yake ji kurin, ma'ana zai ji ƙaran sautin amma baya gane me. To haka suke, summan bukumun umyun fahum la yaqilun. Dan haka wannan aya take gwada mana irin waɗannan mutane daga cikin irin sifofin su ba sa jin gaskiya su biyayya gare ta, ba sa gane gaskiya kuma su yi aiki da ita, sai dai suna ji ne irin wanda duka ɗan adam yakan yi, ma'ana ji na riskar abubuwa, amma su yi su ji su yi aiki da wannan ji ɗin to ba sa yi. Ana akwai wani bayani da babban malami a Sheikh Al'allama Muhammad ibn Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala ya yi ƙarin bayani dangane da wannan aya ɗin. Yana nuna cewa wani zai iya cewa idan Allah ya sifata da kafirai cewa inhum illa kal an'am, ko Ubangiji ya nuna cewa kafirai ba su da hankali ko ba sa fahimta, to yaya za mu haɗa da irin abin da muke gani na abubuwan da yake a aikace a duniya? Misali, za mu ga cewa akwai abubuwa da yawa da suka samar wanda yake nuna ƙwaƙwalwa da tunani da amfani da hankali. To gashi kuma a nan Allah ya ce am tahsabu anna aktharuhum yasma'una aw yaqilun, kana zaton da yawa daga cikin suna ji ne ko suna hankalta. To ya za in ba su da hankali kuma suka samar da waɗannan abubuwa? To shine Sheikh Usaimin yake bayani ce hankali biyu ne. Akwai al-aqlu allazi alaihi manatu taklif, akwai hankali wanda akan shi ake gina umarni na shari'a, akan shi ake cewa yi, akan shi ake cewa bari. Da shi ne dan adam yake gane abubuwa, kuma da shi ne dan adam yake bambanta daga dabbobi.
Shine kuma shari'a take kira at-taklif, ko mutum ya zama al-mukallaf, yana da hankalin da za a ce yi, bari, bari ya bari. Akwai kuma hankali allazi huwa manatul madhi, wanda shi ake yaban mutum da shi, shine allazi yamna'u sahibahu mimma la yaliq, hankalin da yake hana mai shi ya aikata abin da bai dace ba. To su kafirai hankalin da aka kore musu ba hankalin gane abubuwa ba, suna da hankalin gane abubuwa, shi yasa suke waɗannan kere-keren, suna da hankalin gane waɗannan abubuwa din. Hankalin da aka kore musu a nan aka nuna ba su da shi, shine hankalin da yake hana mai shi ya abin da bai dace ba. Wannan aka kore musu dan hankalin da suke da shi bai hana su su shirka, bai hana su bauta wani Allah, bai hana su yi kaza. To ya zama kenan ba su da hankalin da Allah madaukakin sarki yake so. Da haka suna da ƙwaƙwalwa amma ba sa fahimta abin da zai amfane su. Suna da ƙwaƙwalwa amma ba ta sanya su yi abin da ya dace. Shi yasa Allah ya ce inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. A wani gurin Allah ya ce waɗannan mutane kamar dabbobi suke, kai sun mafi dabbobi bacewa. Da haka waɗannan ayoyi guda biyu suna nuna mana haɗarin mutum ya sanya son zuciyarsa ya zama shine addininsa. Da abin da ya masa daɗi a rai shine addini, abin da bai masa daɗi ba ba addini ba ne. Wannan kuskure ne babba. Ana son mutum ya miƙa wala'in shi, ya miƙa biyayyar shi da da'a shi ga abin da manzo Allah ya zo da shi, ga abin da yake cikin littafin Allah, sawa'un abin nan ya masa daɗi ko bai masa daɗi ba, sawa'un ya gane abin nan ko bai gane ba. Wannan shine ake kira addini. Amma wanda zai zama abin da yake so shine addini, abin da baya so ba addini ba ne, to wannan bata ne, sai shiga cikin wanda Allah madaukakin sarki ke magana a nan. Sannan kuma wannan ayoyi suna gwada mana cewa hankali ba shine kurin ka dinga gane abubuwa ba kamar wanda kafirai suke da shi, na gane wannan gida ne, wannan mota ce, wannan in ka haɗa kaza da kaza zai ba da kaza. Ba wannan ba ne hankali abin yabo. Hankali abin yabo, hankalin da zai saka kai abin da yake na daidai wajen bautawa Allah da barin bauta wani Allah. Duk wanda ya zama hankalinsa bai hana shi bauta wani Allah ba, to wannan da shi da dabbobi duk ɗaya suke. Bal ma ayoyin Alkur'ani sun nuna dabbobi ma sun fi shi, domin su suna yin abin da aka umarce su, suna barin abin da aka hana su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
Na'am, daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya juyo kuma yake mana bayanin wasu daga cikin ayoyi da za su nuna mana cancantar Allah da bauta da kuma girman Allah da ikon Allah da ƙudurar Allah. Allah ya ce alam tara ila rabbik, ashe baka kalli zuwa ga aikin Ubangijinka ba, kaifa madda zil, ta yaya ya miƙa ya tsawaita inuwa, walau sha'a, da Allah ya ga dama, la ja'alahu sakinan, da ya sanya wannan inuwa a daskare ba ta motsawa ba ta raguwa. Summa ja'alna shamsa alaihi dalila, Allah ce sannan muka sanya rana ta zama dalili da ke nuna wannan inuwa din. Summa qabadnahu ilaina, sannan muka rage, muka tauye wannan inuwa din zuwa gurin maqabdan yasira, tauyewa da kadan kadan. Wa huwa allazi ja'ala lakumul layla, Allah ne ya sanya muku dare libasan ya zama sutura, wan nawma subatan, Allah ya sanya muku dare ya zama hutu, wa ja'ala an-nahara nushura, ya sanya kuma yini ya zama lokacin tashi da kai kawo. Waɗannan ayoyi suna bayanin ayoyin da suke nuna mana cancantar Allah da bauta. Shi yasa ana Allah ya ce alam tara, baka gani ba ya kai wanda kake sauraron Alqur'ani, baka gani ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, ai zuwa ga aikin Ubangijinka, abinda yake nuna samuwar Allah kuma yake nuna ikon Allah cikakke na halittar dukkan abubuwa. Me ya ake so ka kalla? Kaifa madda zil, yaya Ubangiji ya shimfiɗa ya tsawaita inuwa. A nan azillu malamai suna cewa ita ce inuwar da ke tsakanin bullowa alfijir zuwa bullowar rana. Inuwa kala biyu ce, akwai inuwar da take shafe rana, akwai inuwar da rana take shafe ta. Inuwar da take shafe rana ita ce ma'ana inuwa ta safe, wadda daga bullowa alfijir zuwa Afwan, inuwar da rana take shafewa ita ce inuwar da ke bullowa daga alfijir zuwa bullowar rana. Don wannan inuwar tana rana tana fitowa, ita kuma tana raguwa, tana fitowa, ita kuma tana raguwa, sai a wani gari babu ita. Inuwar kuma da ita take shafe rana ita ce inuwar yamma bayan rana ta yi zawali. Yanzu da muke zaune da yamma ɗin nan, kun ga inuwa ce take ta ƙara ƙaruwa. To zuwan wannan inuwa kuma rana tafiya take. To za a waye gari in inuwar ta gama zuwa dare zo sai ranar ta tafi, yanzu ta kori ranar. To wadda take shafe rana ita ce alfai'u, wadda kuma rana take shafe ta ita ce azzillu. To Allah ya ce ka kalli yadda madda zilla ya shimfiɗa, ya tsara, ya miƙar da wannan inuwa. Shine daga bullowa alfijir lokacin da dare ya tafi, idan alfijir ya keto dare ya ƙare, to za ga inuwa ce take fara fitowa, tana gari na ƙara wayewa, kana ganin ko ina da inuwa. A hankali a hankali a hankali idan rana ta zo sai ga wannan inuwa kuma tana raguwa, sai a waye gari ka fara ganin rana a can, rana a can, har kuma har zuwa lokacin azahar da wannan inuwar za ta ƙare. To Ubangiji ne ya tsara ta haka. Hikima inda Allah ya ci ya bari kurin da alfijir ya ƙare rana ta keto, to da mutane da yawa za su cutu da dabbobi da tsirrai. Saboda kamar mutum ne yana cikin duhu wal sai ka kunna wuta sai ya ji wani abu a tare da shi. To sai Allah ya kaddara sai inuwa take fara zuwa kafin ranar ta fito. Ita wannan inuwa ita za ta mame ko ina, gari na ƙara haske. To wannan inuwa ka duba yadda Allah ya ja ta, ma'ana ta tafi tun daga bullowa alfijir zuwa bullowa, tun daga bullowa alfijir zuwa bullowar rana. Walau sha'a, da Allah ya ga dama, la ja'alahu sakinan, da ya sanya wannan inuwar ta zama dawwamammiya ba ta gushewa, da sai ya zama diman da'ima haka take. Daga nan kuma sai ya zama dan adam ba zai samu ma'ana jin daɗi ba, wasu kuma abubuwan ba za su sami yadda ake so ba, domin zuwan rana da zuwan inuwa shi ke taimaka wajen abubuwa da yawa. Daga cikin amfanin wannan inuwar, musamman wadda take shafe rana daga bayan zawali har zuwa faɗuwar rana, da ita ne muke gane lokutan sallah. To idan ya zama na ba da an sanya ta diman da'iman, to ba za mu gane lokuta ba. Sannan kuma in ta zama diman da'ima, akwai abin da yana son rana, yana son sanyi. To idan ya zama babu inuwa din, to kuma zai cutu. Akwai kuma abin da yana son, ma'ana dole ya sami inuwa ya samu rana. To shi sai Allah ya sanya ta tana zuwa ta tafi. Da Allah ya ga dama da ya sanya ta da'iman, sai zan ba ta tafiya. Sannan sai Allah ya ce, shi sai Allah ya ce walau sha'a la ja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa, sannan muka sanya rana alaihi dalila, ta zama mai nuna wannan inuwar. Domin ba dan rana ta bullo ba da ba za a gane wannan inuwar ba. Bullowar rana ya nuna cewa ga inuwa, ma'ana ba mu fahimci inuwa ba sai da rana. Baka gane yanzu inuwa tana da daɗi sai in akwai rana. In ba rana baka gane akwai inuwa. To da haka rana sai ta zama dalili ne da ke nuna wannan inuwa din. Allah madaukakin sarki a wani gurin ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah, inda Allah zai sanya muku dare ya zama shine ba wani canji har tashin alkiyama, waye zai zo da haske? Ko Ubangiji ya sanya yini ya zama shine har zuwa tashin alkiyama, waye zai zo da wannan? To da ba za mu iya gane kwanaki ba, ba za mu iya lissafin shekaru ba, ba za mu iya kuma samun wannan yanayi da muke samu ba na zafi, na sanyi, na damana, na rani. Duk wannan yana da alaka da juyawar dare da rana da zuwan su da tafiyar su, kuma da shine abubuwa suke rayuwa. Akwai abin da ya fi son yanayin sanyi, akwai abin da ya fi son yanayin zafi, akwai abin da ya fi son yanayin damana, akwai abin da da rani yake. To kowane abu sai Allah ya daidaita abubuwan yadda ma'ana zai zama an samu komai ya sami yadda Allah yake so. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa to ku kalli wannan hikima ta Ubangiji. Sai Allah yake cewa da Allah, sai Allah ce summa qabadnahu, sannan muka karɓo wannan inuwa din, ma'ana bayan ta fito muna rage ta ilaina zuwa gare mu qabdan yasira, karɓa da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ta guce sai rana ta mamaye ko ina. Sannan sai Allah ce wa huwa allazi ja'alakumul laila, Allah madaukakin sarki shi ya sanya muku dare libasan, ya zama tufa a tare da ku, ya zama sutura a tare da ku, wan nawma subatan, Allah ya sanya muku dare ya zama hutu a tare da ku, waja'ala an-nahara nushura, ya sanya yini kuma ya zama shine lokacin da za a tashi a kai kawo. Ma'ana Ubangiji madaukakin sarki shi ya sanya dare ya zama sutura. An kira dare sutura domin yana lulluɓe dukkan abubuwa. Da daddare zaka iya fitowa da kayan da ba za ka fito da rana ba, da daddare zaka iya zama inda ba za ka zauna da rana ba, sai dare ya lulluɓe ƙasa kuma ya lulluɓe dan adam, ya wa dan adam sutura. Sannan aka kira bacci da cewa subatan. Subatan ana nufin ma'ana hutu. Wasu suka ce kalmar subat tana nufin hutawa.
Wannan shine abin da yawanci malaman tafsiri suka faɗa. Da daddare mutum yake hutawa, domin inda ba dare wani ba zai huta ba. To amma zuwan dare zai sa za a tashi daga aiki, dole za a tafi gida, dole za a je a kwanta. Don an yi wannan sai a samu hutu. Kalma asuba da wasu suka ce tana nufin yankewa, ma'ana dare yana yanke aikin da ake yi da rana. Amma dai mafi yawancin ma'anarta shine ma'anarta na cewa tana nufin hutu. Wal ma sun fassara subatan da cewa mutuwa. Ubangiji ya sanya a dare subatan lokacin da ake mutuwa, domin bacci mutuwa ne. Idan mutum ya bacci ya mutu ne, kamar yadda Allah ce wa huwa allazi yatawaffakum bil layli, Allah ne yake karɓar rayuwarku da daddare, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Shi yasa aya ta ce waja'ala an-nahara nushuran, shi kuma yini kamar tashi ne, kamar mutum ya tashi bayan ya mutu ne. To duka dai ma'anar abin da take gwadawa, shi dare shine lokacin da bawa yake hutawa, lokaci ne da yake mai sitira, kuma bacci shine lokacin da bawa yake hutawa. Idan yi wannan baccin zai huta, sannan sai ya tashi kuma da rana. Waje alan nahara nushura, ya sanya yini ya zama lokacin da ake tashi a nema abinci. Wannan duk ni'ima ce Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi wannan al'umma kuma yayi wa bayi, kuma dalilai ne da suke nuna samuwar Allah. Yasa Allah ya ce waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Haka Allah ya karkasa abubuwan, dare ya zama sutura, sannan kuma bacci ya zama hutu, yini kuma ya zama lokacin neman abinci. Shi sa a wani gurin Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Me za ku ce in Allah ya sanya muku dare ya zama tabbatacce zuwa tashin alkiyama, ya zama ba rana? Man ilahun ghairullahi yatikum bidiya. Akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba da zai kawo muku haske? Babu. Afala tasma'un? Yanzu ba kwa saurara, ba kwa ji, ba kwa hankalta, ba kwa ganewa. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan. Me za ku ce idan Allah ya sanya muku yini ya zama dindin dindin, ko yaushe akwai yini, ila yawmil qiyama? Man ilahun ghairullahi yatikum bi laylin taskununa fi. Waye zai zo muku da dare da za ku huta? Afala tubsirun? Ba kwa gani? Wa min rahmatihi, daga cikin rahmar Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahara, sai ya sanya muku dare da yini, litaskunu fihi, dan ku huta a cikin daren, wa litabtaghu min fadlihi, kuma ku nema daga falala Allah a cikin yinin, wala allakum tashkuruna, ko kuwa gode wa Allah madaukakin sarki. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, muka sanya dare da yini ya zama ayoyi guda biyu. Famahawna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum, sannan walita'lamu adada as-sinina wal hisab. Bayan kun nema abinci cikin rana, sannan za ku gane lissafin kwanaki. Muna gane je ta wuce idan dare gari ya waye, muna gane kaza idan kaza ya faru. To duk wannan ayoyi ne da suke nuna mana cewa Allah madaukakin sarki wanda shi kadai yake wannan, shi kadai cancanta abautawa. Duk wani abin da za a bautawa kuma bayan Allah madaukakin sarki bai cancanta ba. Kuma wannan Alkur'ani yana wannan magana ne don su kafirai na wancan lokaci sun yi imani cewa dukkan waɗannan abubuwa Allah ne yake yi. Sun yi imani dare Allah ne yake kashi, yini Allah ne yake kawowa, haka nan bacci daga wajen Allah ne. Ko da mutum ya sha wani abu ko tunanin wani abu, sai Allah ya ga dama ya baccin. To shi sa Allah yake ga musu, ku kalla, tunda kun yi imani duk wannan daga Allah ne, dan me za ku bauta wannan Allah? Ku bauta Allah madaukakin sarki shi kadai. Da waɗannan ayoyi za mu gane a shi dare da yini da bacci duk ni'imomi ne daga cikin ni'imomin Allah. Kuma yawanci ba ma tuna wannan ni'imomin ne saboda sun zama mana jiki yau da kullum. Amma in mutum yana so ya gane girman waɗannan ni'imomin, to ya tuna kishiyarsu. Idan kana cikin yini kana so gane yanzu wannan yinin da kake ciki da rana ta fito da kake kai kawo ni'ima ne, ka tuna in dare yayi, sai ka gane ashe yinin ni'ima ne. In kana cikin dare kana so ka gane daren, ma'ana yinin daren ni'ima ne, sai ka tuna cewa yini inda dare bai ba da ba zan huta ba, da yanzu ba zan kwanta ba, da ba zan yi kaza ba. To haka zaka iya gane waɗannan ni'imomi idan ka tuno kishiyoyinsu, sannan sai ka gane cewa ashe ba ƙananan ni'imomi ba ne da Allah madaukakin sarki wa bayi, kuma dalili ne da suke nuna samuwar Allah madaukakin sarki da kuma cancanta shi da bauta. Anan ya kamata mu tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana ya ba mu ikon gyarawa. Wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya lafiya.